Sauraro, Assalamu alaikum. Shin idan mace ta balaga tana yin shigar banza, za a raba laifin wannan shigar banzar har da iyayenta? Ina sana'ar sayar da abinci kuma mutane ba sa yankewa wajen sayan abincin. Zan iya haɗa salloli na in yi tun da safe kafin in fita ko kuma da daddare idan na dawo? Malam, wani ya buga wa mota ta mun yi haɗari kuma nan take ya mutu. Shin iyalinsa ne za su gyara min mota ko kuwa gwamnati? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da insha Allah za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna kuma tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kafin mu shiga cikin shirin, bari mu fara da gabatar muku da bayani a game da manyan laifuffuka a addinin Musulunci kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi. Inda a yau Malam zai yi mana bayani akan babban laifi na 21, wato yin sata.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 21 a cikin wannan littafi na Alkaba'ir na Al'imamu Zahabi shine sata, wanda Bahaushe ya fi sani da ɗan hali, wato ɓarawo. Wasariƙu wasariƙatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Suratul Ma'ida, wanda ita ce sura ta 5, aya ta 38. Allah ya ce da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, idan kun kama su da abin da ya kai nisabi, babu wata shubaha, ku yanke musu hannaye, wato hannu ɗaiɗai kenan na dama, sakamakon abin da suka tattala. Wannan wani uquba ce daga wajen Allah akan shiga haƙƙin jama'a. Allah mabuwayi ne mai hikima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce la'anallahu sariqa, Allah ya la'anci ɓarawo, allazi yasriqul baydata, wanda ya saci kwai, fatuqta'u yaduhu, a yanke hannunsa, wato in ya kai nisabi ko abin da ya kai nisabi. Wa yasriqul habla, ya saci igiya, fatuqta'u yaduhu, a yanke masa hannu. Wato ɓarawo akwai rashin imani a cikin sata. Shi yasa da aka kamo wata ɓarauniya, wato saboda kyanta da asalinta da danginta, aka yi ta rufe-rufe har aka biyo ta hannun Usama ko za a nema mata ceto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna fushinsa akan bawa ɓarayi kariya da rufawa ɓarayi asiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bayan ya sa an yanke mata hannu, ya ce ko da a ce ya tace Fadima ta yi sata, to zan yanke mata hannu. Wannan shi ake kira mubalaga, wato kaiwa matuƙa wajen tsoratar da mutane cewa addinin Musulunci babu sani babu sabo. Wani hadisi Imam al-Bukhari rawaito shi da Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Darimi da Ahmad da Ibn Majah. Wani hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai yi zina ba yana da imani. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Haka na mai sata ba zai sata ba a lokacin da yake sata yana da cikakken imani. Saboda haka sata da zina wannan lalata dukiya ne, wancan lalata nasaba ne. Da haka ya koma zuwa ga abubuwan nan guda biyar da ake tsarewa wa mutane, shine addininsu da dukiyarsu da mutuncinsu da hankalinsu da nasabarsu. To ita zina ta rushe nasaba da mutunci, ita kuma sata ta rushe dukiya. Da aka yi tabbata a wani hadisin da shi mala ya kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, abu huɗu ne ya kamata ku yi nisa da su: shirka da kisan kai da zina da sata. Da haka Allah tsare mu daga ɗan hali, mutum ya ɗau abin da ba nasa. Kowa ya je ya kama sana'a da aikin yi, Allah mai iko ne ya buɗe maka arziki fiye da abin da za ka sata na wani. Da haka ɓarayi maza da ɓarayi mata, a ji tsoron Allah, a daina ɗaukan abin da ka san ba naka ba ne, ba haƙƙinka ba ne. Sawa'un wannan abin na wani mutum ɗaya ne ko na al'umma ne ko na gwamnati ne ko ku kaya ne da aka baka amana ka ɓoye ko ka sace ko ka ɗauke. Wannan duka hali ne da bai dace da koyarwa addinin Musulunci ba.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu da zurriyar mu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Malam, za mu buɗe shirin da tambayar da ta fito daga Haruna Isa da ke Farawa, da ya ce akar makalla waɗansu abubuwa guda biyu ne suke damunsa. Na farko dai akwai lokacin da yana ƙarami ya taɓa yi wa mahaifiyarsa laifi, ta dake shi sai ya mata Allah ya isa. Ya ce da girmansa kuma ya taɓa ganinta ta ɗauko kaya bai tarbe ta ba ya karɓi waɗannan kayan. Ya ce waɗannan abubuwan guda biyu suna damunsa, ko akwai wata ibada da za ka gaya masa da zai riƙa yi da za ta zama kafarar waɗancan abubuwa guda biyu?
To, kamar yadda muka shina, iyaye suna da girma. Bayan tauhidi babu wani abu mai daraja kamar kyautatawa iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Bayan godiya ga Allah ba wani da ya kamata a gode wa fiye da iyaye, anushkurli wal walidayka. Bayan tsantsanta Allah da bauta babu wani haƙƙi da ke biye kamar haƙƙin iyaye, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. To idan mutum ya yi wa iyayensa laifi suna nan da rai, to ya je ya ba su haƙuri, ya nemi afuwarsu. Idan kuwa mutum ya yi wa iyayensa wani abu kuma sai suka rasu, to abubuwa guda huɗu zai dinga yi wanda zai zama kafara ga wannan laifi nasa. Na farko dai ya ci gaba da musu addu'a ba dare ba rana ba kuma yankewa. Ya ta yin addu'a, rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya ta musu addu'an neman gafara da jin ƙai. Na biyu, ya yi ƙoƙari ya dasa wani aikin alheri da sunansu, kamar ya gina masallaci ko makaranta ko asibiti ko laburare ko rijiya, ya ce ladan a dinga kai wa iyayensa. Iza matal insanu in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da aw waladin salihin yad'u la. Sannan na uku, ya yi ƙoƙari ya zama cewa ya ci gaba da sada zumunta da dangin mahaifan nasa, wato ya ci gaba da kyautata musu har su dinga jin daɗin cewa gara ma da aka ce iyayen sun haifi wannan yaron, saboda ya zame musu alheri bayan su. Sannan na huɗu, in akwai wani abu da ya san sun gina na kuskure, ya yi ƙoƙari ya gyara kuskuren. Ya yi ƙoƙarin ya san mahaifinsa ko mahaifiyarsa ta yi wani abu na kuskure, to ya yi ƙoƙari ya gyara wannan abun. Kamar ya san ana bin ta basussuka, ya biya mata. Babansa ya karɓewa wani gona ko ya karɓe wani abu, ya je ya biya shi alhakin da suka ɗaɗɗauka na mutane. Ya yi ƙoƙari duk ya nemi yafiya ko kuma ya nemi ya bibiya. To wannan abubuwan guda huɗu shi za ka ci gaba da yi mata bayan mutuwarta, wanda muna fata Allah ya yafe maka, amma dai baka kyauta ba. Wancan za mu iya cewa kana yaro ne, mutum yana yaro dama zai iya yin komai, amma wanda ka girma ka hango mahaifiyarka da kaya niki-niki, ka share mata, ka batta da kayan har ta kai gida, wanda ko dattijo ka gani ko ma makoci ne, ya kamata ka taimaka masa, balle mahaifiya. To amma duk waɗannan abubuwa kamar yadda ka faɗa, haka ake so mumini in yayi abu ba daidai ba, abin ya dame shi kuma ya dinga neman mafita. Muna fata Allah jiƙan iyayenmu wanda suka rasu, wanda suke da rai kuma Allah ya sa da mu da su mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da imani.
Amin malam. Habu kafinta daga Sheka shi kuma yana cewa ne, a karamakalla, idan mace ta mallaki hankalinta ta kai ga shekarun balaga, aka same ta da laifin yin shigar banza, wato sanya matsatsin kaya, za a raba laifin da iyayenta ko kuwa tunda ta balaga a kanta laifin kaɗai yake?
To shi laifi iri biyu ne, akwai laifin da mutum shi yake yi a kan kansa, akwai laifin da kuma yake da alaƙa da wani. Kamar iyaye ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce dukkan abin haihuwa ana haihuwarsa ne a yankin musulunci. Waɗanda suke yahudantar da shi ko nasarantar da shi ko maguzantar da shi su ne iyayensa. Saboda haka in aka ga yaro ko yarinya babu tarbiyya, to mafi yawa akwai alaƙa na sakacin iyaye. Daidai in sun yi iyayensu, shirya ce bata zo ba. Saboda haka ya kamata lokacin da yarinya ba ta aure ba tana ƙarƙashin kula mahaifanta ne, in ta yi aure tana ƙarƙashin kula mijinta ne, in ta tsufa tana ƙarƙashin kulawa ‘ya'yanta ne. Saboda haka ya kamata iyaye su tsaya su tabbatar da cewa ‘ya'yansu suna bin abin da ya dace na kyakkyawan tarbiyya wajen maganganunsu da shigarsu da ibadarsu da mu'amalarsu da karatunsu da tarbiyyarsu da dukkan komai da komai, har su kai su ga ɗakin miji ba tare da an samu wata matsala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya reni ‘ya'ya mata guda biyu ko uku har suka yi aure, ya kula da tarbiyyarsu da cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu da iliminsu har suka yi aure, to Allah zai masa sakamako na gidan aljanna. Kun ga ba za a maka sakamako na gidan aljanna ban kai watsi da ‘ya'yanka ka bar su suna yin abin da suka ga dama suna fantamawa. Don haka kenan yarinya ta balaga laifinta ne ta yi mummunan shiga, amma kuma akwai sakacin iyaye da za su iya samun kamasho na barin 'ya'yan nasu, watakila ma su ne suke siyo wa 'ya'yan nasu irin kayan da za su sa ɗin wanda zai ɗame musu jiki ya bayyanar da surarsu. Kuma wannan yana haifar da matsaloli guda uku. Yakan haifar da matsaloli na zina da fyaɗe da sauran munanan abubuwa, shiga aljani Da tsinuwan mutane da sauran abubuwa da zai yarinya za ta iya kwasowa, wanda ƙarshe kuma zai zo ya zame mata matsala da iyayen nata baki ɗaya. Da haka a dinga kula iyaye da 'ya'ya, a daina bin abin da suke so. Ku tsaya yadda aka muku tarbiyya kuka zauna lafiya, ku tsaya ku tarbiyyantar da 'ya'yanku su ma su samu zaman lafiya.
Na'am. Wannan kuma ta ce akar makalla tana yin sana'ar sayar da abinci ne, kuma idan ta fita tun ƙarfe 8 na safe wajen sayar da abincin, mutane da suke zuwa sayan abincin ba sa yankewa har ƙarfe 8 na dare. Ta ce to za ta iya haɗa sallolinta da safe kafin ta fita ta yi na wannan ranar, ko kuwa bari za ta yi sai ta dawo da daddare sai ta haɗa su ta yi?
Duka biyun babu wanda zaki. In lokacin sallah yayi ki tsayar ki je ki sallah, ko ku raba biyu ke da wata, lokacin da ke za ki tafi sallah ita ci gaba da ba da abincin, ke ki je ki yi sallah ki dawo ta riƙe miki, ke kuma ki zo ita ma ta tafi ta yi sallah. Amma sallah ba za a saurara miki dan kawai kina yin sana'ar sai da abinci lokacin sallah yayi ki share azahar, la'asar, magariba, isha duk ki share saboda wai kina sai da abinci ba. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata sallah ta zama an yi ta akan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala wajabta ta, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Dan haka abin da zaki kenan, in an kira sallah ki ce to ke riƙe mun bari in je in sallah, ki je ki sallah. In kika dawo ita kuma sai ta karɓa, ki ce to ba ni, ke kuma ki je ke ma ki sallah. Haka ya kamata, kamar yadda aka yi zamanin sahabbai, wasu kan raba sana'a da karatu. Wannan ya ce kai ka tafi makaranta, ni in tafi gaban annabi in kwaso mana ilimi. In sun haɗu ya ce to kai ilimin da ka samo ba ni, kai kuma abin da ka samo a kasuwa ba ni. To kaga haka ya kamata ke ma ki yi, cewa ku raba, ke ki tafi ki sallah, ita ta ci gaba da nema, ki je ki dawo ita ma ta zo ta yi. Amma ba za a bar sallah dan ana yin sana'a ba.
Na'am. Akar makalla masu sayar da abincin nan suna da ladan ciyarwa ko kuwa tun da saye ake ana ba su kuɗi?
Ai ba wani lada in ba kyauta ka ba da abinci ko sadaka ba.
Na'am.
Ka siyar shikenan, ka samu abin da ka samu na riba shikenan. Sai dai ka san ita sana'a kan kanta dama ai tana da lada. Mutumin da ya tafi yana neman halal ɗinsa, ai shi ma fi sabilillahi ne. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune da sahabbai, sai ga wani mutum ya wuce. Sahabbai suka gan shi ƙaƙƙarfan gaske, suka ce kai wannan ina ma jihadi zai fi sabilillah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan yana da iyaye tsofaffi da ‘ya'ya ƙanana da iyali ya fita nemo musu abinci, fa huwa fi sabilillah. Neman abincin da kake ka kare mutuncinka shi ma fi sabilillahi ne. Saboda haka mutum zai samu lada in yana yin sana'a yana bin ka'idodin da musulunci shimfiɗa wajen yin sana'ar, to ita kanta yin sana'ar samun lada ne domin kare mutuncinka kake da addininka.
Na'am. Sai tambayar Sabi'u Tasi'u Gano yake cewa akar makalla wani ne ya buga masa a mota, ma'ana ya buga wa tasa motar, to kuma nan take sai ya rasu. Ya ce to tunda shi wannan da ya buga masan kuma ya rasu shine da laifi, shin yanzu iyalansa ne za su gyara masa motarsa ko hukuma?
To abubuwan guda biyu ne. Na farko sai an samu bincike na hukumar kiyaye haɗurra da ya nuna cewa ba ma kai ka jawo ya buga maka ba, don mujarradin mutum ya buga maka ba shi ke nufin yana da laifi ba. Mai yiwuwa ka zo ka yi fakin inda bai kamata ba, bai san za a aje mota a gurin ba, ko ka biyo hanya ba daidai ba, shi kuma ya taho ya buga maka, ko dai wani dalilai da yawa za su iya sa mutum ya buga maka kuma shine da gaskiya. Saboda haka sai abin da bincike ya nuna za a iya fahimtar kai ne da gaskiya a lokacin da ya buga maka, ko kuma shine da gaskiya, ko dukkaninku ba ku da laifi. To idan wannan bincike ya fito, to ta nan ne za a gane cewa eh lalle shine ya laifi. Tunda shine ya laifi har ta kai ga rasuwa, kaga baka da kafara da diya na ransa, tunda an tabbatar ba laifinka ko ɗaya a ciki. To batun motarka kuma, da za ka bi shawara, ai ya kamata shi da ya rasa ransa gaba ɗaya, kai kuma ka je ka gyara motarka. To amma haƙƙinka ne in kaga kana nema, shikenan sai a duba a gani ko a cikin dukiyarsa ne, idan baka yafe ba kuma an tabbatar laifinsa ne, to ana iya biyan ka wannan wato dukiya, ko kuma ita hukuma in ta ga cewa akwai maslaha na ta gyara ma motarka ta gyara ma. Amma asali dai haƙƙi ne na duk wanda ya laifi ya biya wanda ya wa laifin.
Na'am. Wanda ya ji tsoron cewa matarsa za ta yi masa asiri ta mallake shi, waɗanne irin matakai ya kamata ya ɗauka?
To na farko ma bai kamata mutum ya auri matar da take da aƙidar yin asiri ba, domin aƙida ce ta shirka. Kuma daga cikin sharaɗin da aka sa wa mata waɗanda za a aura ko waɗanda suka zo za su shiga addinin musulunci, Shine ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah. Da haka waɗannan su ne sharuɗa da aka sawa mata guda shida waɗanda suka zo za su wa annabi baya. A farko aka ce kasi shirka. Da haka da tsafi, tsafe-tsafe da bin bokaye da sauransu duk aƙidu ne na shirka. Bai kamata ka bar matarka da wani aƙida ba, ya kamata ka ilmantar da ita, a nuna mata hatsarin shirka da bin bokaye, cewa abu ne da ba shi da tabbas. Wala yuflihu sahiru haisu ata, mai sihiri ba zai taɓa cin nasara ta dindindin ba. Ko da ka ga yanzu kin mallake shi ko kin ma asiri, zuwa wani lokaci zai karye, ki ƙara zuwa ki yi ya karye, ki zuwa ki yi ya karye, haka za a yi ta yi, ƙarshe ba za ki samu cikakkiyar duniyar ba, sannan ko ba za a samu kyakkyawan makoma a lahira ba. Da haka wannan aƙida ya kamata a cire. Dangane ga shi kuma mijin da yake jin tsoron hakan, to ya kamata ya dunƙufa wajen yin abubuwa guda huɗu. Na farko, ya ƙudire a ransa cewa komai sihirin da za a masa da tsafi ba zai ci shi ko ya kama shi ba in ba da izinin Allah ba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Na biyu, ya yawaita karatun Alƙur'ani, domin karatun Alƙur'ani yana sassaɓe tasirin sihiri da tsafi. Sannan na uku, ya yawaita azkar, azkarus sabahi wal masa'i, waɗannan zikirori da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi lokacin safiya da lokacin yamma. In zai kwanta bacci ya karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ya tofa a hannu ya shafe jikinsa. Hakanan ya karanta ayatul kursi da amanar rasulu da sauran waɗannan azkar. Sannan na huɗu, ya yawaita sadaka da aikin alheri, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaka tana kiyaye mummunan makoma. Ma'ana yawan sadaka da kake da alheri, mutane suna ma addu'a, to ko mutum ya nufe ka da sharri sai ka ga sharrin ya ƙi yin tasiri.
Na'am. Ya tambaya ta gaba akar makalla ya ce sun yi sallar jam'i ne su biyu, shi da wani. A madadin ya tsaya a damar liman sai ya tsaya a hagun ɗinsa har suka idar da sallar. Ya ce yaya matsayin sallar tasu?
To abin da ya kamata, matsayar mamu guda biyu ce. Idan mamu mutum ɗaya ne, ya tsaya a damar liman, idan sun wuce biyu su tsaya a bayan liman. To wanda ya saba wannan ya saɓawa sunnar sallah, amma ba za a ce sallarsa ba ta yi ba, sallah ta yi amma bai kyauta ba, gaba sai a kiyaye.
Na'am. Khadija Imam kuma tana cewa malam yau shekarar su 2.5 kenan da ta auri mijinta. A cikin shekaru 2.5 nan yau kuma wata 4 kenan babu wanda yi wa wani magana a tsakaninsu. Ta ce malam wace shawara za ka ba su?
Shawara shine in ku kun kasa warware matsalar da take tsakaninku, to ku gayyato wakilanku ko waliyanku su zo a zauna a tattauna a ga me ya jawo miji da mata har suka kwashe wata 4 suna gaba, suna rigima, kowa baya yi wa kowa magana. Ke kin ƙi masa magana, kina jin ke wance ce, shi ma ya ƙi kula ke, yana jin shi wane ne. To sai lalle sai an shigo tsakani an san cewa me ya faru, a kirawo ki a ji naki bayanin, a kirawo shi a ji nasa bayanin, sannan a haɗa ku a yi muku faɗa, a gyara tsakaninku, a nuna muku wannan matakin da kuka ɗauka ba daidai ba ne, kuma kada ku ƙara ɗaukan mataki irin wannan.
Na'am. Ladani Suya Sheka ƙarshen kwalta a Kano yana so don Allah malam ka yi jan hankali akan 'yan uwa musulmi da suke yawan shiga saɓanin da aka samu a tsakanin sahabbai. Maimakon haka ya ce ka ja hankalinsu akan su daina shiga cikin saɓanin, su yi musu addu'ar Allah ya saka musu da gidan aljanna.
To sahabban annabi yardaddun Allah da annabawan Allah da sahabban manzon Allah, kada mutum ya shiga wannan babin. Kada mutum ya shiga babin annabawa, kada ya shiga babin sahabbai. Babu ruwanka, ka yi ta kanka. Kai ka yi ta kanka, ka yi ƙoƙari ka gama da duniya lafiya. Amma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama kada mutum ya dinga faɗan mummunan magana a kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce kada ku zagi sahabbaina. Da ɗayanku Allah zai masa arziki kamar girman dutsen Uhudu na gwal, ya bayar da shi sadaka duka, ba zai kai cikin tafin hannun sahabi na alkama da ya bayar ba, wato mudu ko rabin mudu na alkama mutum ba zai kamo na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka mutum ya kiyaye bakinsa game da sahabbai, domin in ka duba ayyukan da suka wa addinin musulunci Da ma zaɓarsu da Allah ya su kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa babban misali. Ko da ka ga wani kuskure, dama ba ma'asumai ba ne, suna yin kuskure, amma aikinsu na lada da darajar da suka samu na zama da Annabi, ‘'yan makarantar Annabi, ɗaliban gaban Annabi, karantarwa Annabi, renon Annabi, tarbiyyar Annabi, ai da wuya ka samu wata makaranta a duniya da za ta samu malami, babu ma ita. Na farko Annabi ne malaminsu, Ƙur'ani da sunna darasinsu, kuma suka renu suka tarbiyyantu a gaban Annabi. To kagan aka ce ba su da kirki, ana sukan malaminsu cewa bai iya tarbiyya ba, kuma wannan ba daidai ba ne, ya saba addinin Musulunci. Da haka mu kiyaye bakinmu akan sahabban Annabi in muna so mu gama da duniya lafiya. Duk mai taɓa martabar sahabban Annabi baya gama da duniya lafiya.
Na'am. Mai Kana Zara kuma daga Nasarawa Inkiya Birni yana cewa akarmakalla su da aka zaɓa a kan mukamai daban-daban, ina so ka ba su shawarwarin yadda za su haɗu da Allah lafiya ƙalau.
To shi mukami idan an baka shi wata dama ce aka baka da za ka iya tsira ko ka halaka. Idan aka ɗora maka nauyi na shugabanci, ƙoƙari za ka yi na farko ka san meye ma aikin tukunna da aka ɗora ma, meye ma aikin ka tukunna, ka fahimci aikin naka. Sannan na biyu sai ka tsara aikin yadda za ka yi shi gwargwadon ikonka. Sannan na uku, meye matsalar da aka fi samu a cikin wannan aikin? Ka duba waɗanda suka samu matsala a baya, ta ina matsalar ta shigo musu. Sannan kuma yaya za ka aiwatar da wannan aikin cikin sauƙi ka kai ga nasara? Sannan ya za ka fita lafiya? Duk waɗannan abubuwan su ya kamata mutum ya fara dudduba tukunna ta yadda zai yi aikin sa cikin ƙa'ida. Kuma sannan ka duba dokar da ta ɗora ka akan aikin, me ta ce ita dokar. Don wata rana za ka yi aikin ba wai laifi kai ba tsakaninka da Allah, amma baka bi ka'idar aiki ba ne, rashin bin ka'idan aikin kuma sai ya ja maka matsala. Saboda haka ka duba alaƙarka da Allah yadda za ka riƙe ta, kuma ka duba ka'idar aikin da aka saka, yaya aikin yake, sannan yaya za ka yi aikin cikin sauƙi, sannan ka nemi taimakon Allah ta hanyar yawan addu'o'i da yawan sadaka da kyautatawa mutane da kuma fatan alheri na ayi lafiya a gama lafiya.
Masha Allah. To masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan waɗanda suka taimaka har shirin ya kammala, Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
يا خير البرية أنوارك بهية، يا خير البرية أنوارك بهية، ويا الفجر كانت بتنور علينا. محمد نبينا.